Assalamu alaikum warahmatullah. Assise nationale, babban taron namu na Niger. Mun gani labarurruka wanda dai gaskiya mara daɗi ne. Mun gani da farko ƙungiyar lauyoyi, ƙungiyar avocat ta Niger sun ce ba za su shiga wannan zaɓen ba. Sannan muka gani ƙungiyar yaƙi da rashuwa su ma suka ce ba za su yi ba. Mun gani har labari ya hito wai an ce Mamman Usman, tsohon shugaban ƙasa, ya ce ba zai shiga ba, amma dai ba mu ji tabbacin labarin tunda ba mu gane shi official daga wajen shi ba, amma cikin labarun da ya hito ne. Mun gani daga Tawa akwai ƙungiya mai kula da haƙƙin ɗan adam, su sun ce an sa wani ya je ya yi représentant su, wanda shi kuma ba ma ɗan cikin ƙungiyar ba ne, ba ma ma'aikacin su ba ne.
Mun gani USN, Union na Étudiants na Niger gaba ɗaya, su ma sun hito sun ce suna kiran hukuma ta ƙara ma ɗaga wai wannan taron, tambayar ta bayar shi wani lokaci daban, tunda akwai tsare-tsare wanda su dai suka gani da gaskiya dai kam ba a shirya ba don a zamna, in an zamna ba za a ɗauki résultat da ake so a kawo ma ƙasa ba.
Abubuwa da yawa, maganganu da yawa sun hito na cewa 'yan siyasa sun shiga, wasu suna tuhumar 'yan tarayya, wasu suna tuhumar wane ne. Niger mu muke kiran dukan mu yau a lokacin nan, fi sabilillahi, ba lokacin bambanci ba ne, ba lokacin rabuwar kawu ba ne. Yau le 13 kuma le 15 za a fara wannan taron, kenan nan da kwana 2. Muna kira ga su wanda suke ganin suna da dalilin na cewa kar su shiga wannan taron don sun ga akwai wani abu wanda an yi shi bai kamata ba. Su ma kuma muna kiran wanda su suke tsara abun, hukumar mu ta Niger. Lokaci ne na zama a hidda duka wani barrière, wata katanga wanda take tsakanin 'yan ƙasa da 'yan ƙasa. Lokaci ne ya kamata a zamna a diba. In wasu sun kawo koke-koke sun ce ba za su shiga ba wannan taron saboda wani dalili, to hukuma ya kamata ta saurara. Don Allah muna kiran président namu na ƙasa kuma président na CNSP, Baba Général Tchiani, muna kiran Premier Minister, shi ne Premier Minister, shi ne kuma président na gouvernement, shi yake tafiya da harkokin hukuma. Lokaci ne na ku jayo 'yan ƙasa wanda suka ce ba za su shiga nan ba, ku jayo su, ku saurari menene sababin su don a gyara. Muna fatan wannan Assise nationale ba za su dawo mana ba da matsala kamar yadda aka yi matsalan conférence nationale, aka fara siyasa, aka shiga, natijan da ta hito ma ba wani abun kirki ba. Muna kiran duka duka 'yan Niger, don Allah mu haɗa kai, mu haɗa kanmu. Hukuma, ku saurari wa'annan mutanen wanda suka ce suna boycottant Assise nationale. Ku kuma wanda kuke boycottant Assise nationale, ku yi zamna kuma da hukuma, a yi abu zuciya buɗe. Gyaran ƙasa ne, gyaran ƙasa ne. Yau ku diba fa, 'yan AES, Burkina da Mali, suna son mana alheri, suna kallon mu, suna fatan in mun yi wannan Assise nationale kin mu hiddo wata tahiya mai kyau wanda za mu samu mu ci gaba. Maƙiyanmu su kuma suna fatan daman duk abun da ake mu haɗi a ce kawai so suke su gani a ce cikin wannan Assise nationale mutane suna ta boycott, shine daman suke so. So suke su ji a ce bayan Assise nationale kin ma résultat da aka hito ba wani abun a zo a hita ba ne. To mu 'yan Niger ban mu san haka. Muna kiran masu boycott, muna kiran hukuma, muna kiran organisateur. Har matsala ma cikin diaspora akwai ta. Mutane da yawa yanzu a diaspora sun ga représentant kinsu da wasu suka zaɓa, kawai an zaɓe shi ne daga wasu mutane wanda ba ma an zamna ba ne wanda diaspora suka zaɓa. Akwai matsala da gaske ne wurin organizan wannan Assise nationale, amma muna fatan da hukuma ta yi mu'amala da 'yan ƙasa cikin transparence don mu samu mu gyara mu ci gaba. Lokacin transparence ne, lokacin haɗin kai ne. Wallahi in babu transparence da wuya mu yi wani abu. Kenan dan Allah a zamna, a zamna. Yau sauran kwana 2 kawai. Muna fatan Général Tchiani, muna fatan Ali Lamine Zeine, muna fatan su président na wannan comité na organisation kin Assise nationale za su hidda san rai su yi magana da wa'innan wanda suke cewa za su yi boycott don a samu solution. Niger ce muke ma, mu dukanmu Niger ce muke ma. Duk mutum inda ya kuma Niger ce yake ma a cikin zuciyan shi, in an zamna an maganta ya yarda, in ya yi laihi ya gyara, in kuma an azalunce shi ne a yi magana shi ma a gyara. Allah kawo gyaran nan, Allah ya samu dace.